Ya zauna a zo a ta gaishe shi, ya ce kaza za a yi, a bar kaza. Wani sirrin da aka sa masa ke, wani sirrin alƙudusu aka sa masa, tsarki, ba zai yadda da dauɗa ba ko ƙanƙanuwa. Wani a tsarinsa kenan. Wani sirrin almominu, shi dai duk inda ya zo a zauna lafiya, shi ne almominu. Wani kuma sirrin almuhaiminu aka ɗora ma, ismin almuhaiminu yake aiki a kansa, shi ne aikin CID, aikin farin kaya. Ka zo nan muna ganin muna taro da shi nan, kwarafot yake ta ɗauka, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ina turawa. Kai sai ka ɗauka wani chatin yake da wani, nan ku tura saƙo kurin yake yi. Sirrin almuhaimin da ke. Wani sirrin al'azizu aka bashi, wani sirrin aljabbar, wani sirrin almutakabbiru. Kowanne dai gashi nan. To shugaba sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama shi da mazaya da martabobi da makamai waɗanda sun fi ƙarfin ka lissafa su. Kuma ma ba a wai mutane aka bari su yi wannan bayanai ba, a'a, a kundin tsarin mulkin Ubangiji, a diwanin Ubangiji, wanda shi abin da aka tabbatar a ciki ba a goge shi. To a ciki ne Ubangiji ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Yau shekara dubu da ɗaruruwan shekaru ake karanta kullum sai an ce shugaba inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kullum in rana za ta fito ta faɗi sai an ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In rana za ta fito kafin ta faɗi sai an karanta miliyoyi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Kullum sai an karanta inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ai an ji wannan ko? Wadda waye wannan ne? A shugaba ba ne? Wannan shine wannan shugaba ke sayyidina Rasulullahi, khatamun nabiyina wa imamul mursalin. Shine da kansa ma zaka ji na ce ana sayyidu walad Adamu. Mala, ni ne shugaban yan adam duk gaba ɗaya, shugaban kaunu gaba ɗaya. Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdilu wa tarjihu. Allah ya fifita shi, ya fifita shi, ya fifita shi. Ba a taba zuwa kan martaba ɗaya, kan matsayi Allah ya haɗa annabi matsayi iri ɗaya da waninsa ba. Yanzu dai ai kaga shi annabi ne, akwai ‘yan uwansa annabawa.
Kaga mursali ne, akwai 'yan uwansa mursalai, amma kaga irin fifiko da Ubangiji ya bashi koma bayan wa'ancan, don ya nuna cewa matsayinsa ba na wasa ba ne. A matsayin farko kaga ya ce ma zuwansa shi yake nuna alamar wani annabi ba zai ƙara bayyana ba. Ba wani annabi, ba wani annabi da zai ƙara bayyana bayan annabi ya bayyana. Sunansa khatamun nabi'ina. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Cikamakin annabawa ne. Da shi aka yi khataman nubuwa, da shi aka yi khatamar risala, da shi aka rufe ƙyauren matsayai gaba ɗaya. Tun da ya bayyana, to ba za a samu, ba za a kuma ganin wani annabi ya zo duniya ba. Shine ƙarshen annabawa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk halitta, duk halitta fa malam, an ce da kai duk halitta malam, wasu fa abubuwan fa har yanzu nan a kwanakin baya ana cewa masana ninkaya a cikin kogi akwai wata ƙara da suke jiyowa har yanzu ba a san me yake wannan ƙara ba. To ko ba a san shin ba, wannan irin waɗannan halittun da ɗan hucinsu ake ji da miliyoyin waɗanda ba a san ma labarinsu ba, to ko ba a san labarin nasu ba, su a gaban annabi da su da shugaba kamar akwai ne da babu. Manzo Allah shine kan gaba, shine gaban gaba. Allah bai taɓa yin sa ba. A id nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka Ahmad lan yansha wala huwa yunsha. A ɗan rage a bani. Ka Ahmada lam yunsha. Allah bai taɓa halittar mutum kamar Sidi Ahmadu ba, wala huwa yunsha. Kuma nan gaba ko za ka dafa ƙur'anin duniya ba za a halicci mutum kamar annabi. Wannan shine, wannan bayyanannen abu ne, wannan ma'arufi ne. Shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce da shi wa rafa'ana laka zikrak, mun ɗaukaka ambatanka, mun ɗaga ambatanka. Yanzu yau wannan maulidin da ake yi, wannan maulidin na yanzu da muke yi a nan unguwar, ya sunan nan unguwar? Eh, Lokon Zamiya, lokon su Malam Labaran, sunan unguwar kenan. To yau wannan maulidin na nawa ne daga Rabiul Awwal? Eh, na lamba ta nawa ne na yau daga Rabiul Awwal, maulidan da aka yi a iya tsokin birnin Kano ɗin nan? Zai yiwu? Zai ganu? Ko za a je gun masu leƙen asiri masu farin kaya a ce kun ɗauko rahoton adadin yawan maulidan da aka yi wa shugaba? Wallahi ba sani ba. Ko mai bincikensu. Ai tun da makagin ya ce warafa ana laka zikiraka, guri-guri a yi masa yabo, a yi wa Sayyida Fadima alaihi salam, a yi mata yabo, a yabi 'ya'yanta shurafa'u, jikokin manzan Allah, ahlul baiti, ahlul kisa'i, a yi musu yabo, a girmama su, a karanta tarihinsa, a jiyabansa da Allah yake yi. To malam, wanda Allah ya yabe shi, wanda Allah yi masa yabo, ya kake ganin yabansa zai kasance? Saboda haka Allah ta'ala ya girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi Matsayai yana buƙatar kuma irin wannan makarantun da ake zama na maulidi. To babbar hikima da ribar da ake samu bayan wancan babban al'amudi na cewa zikiru ne kawai zai tashi. Iya lasifikokin nan da aka kakkafa da fitilun nan da kujerun nan da gyaran da aka yi gurin nan, a zauna maka a ce komai. Amma saboda wa aka yi wannan abu? Shine magana. Saboda wa aka ɗauko kujerun nan aka sa? Saboda a ɗaga sunan wa aka yi? Saboda shugaba, saboda a ambace shi, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi shi don a girmama shi, Allah ya yi shi don ban girma, ya saka masa sunan da yake kiran mutane. Shi fa sunansa yana nuna maka, ina faɗakar da kai, yana tashin ka daga bacci, yana maka hannunka mai sanda akan cewa ka yi taka tsantsan da lamarinsa. Sunansa Muhammadu. Isa duk inda sunan ya bayyana a Ƙur'ani, baka ji taken da ake mabba? Muhammadun Rasulullah. Wannan take ne mai ƙarfi. Annabi Adamu ba annabi ba ne? Ka taɓa jin an ce Adamu nabiyullahi? Adamu Rasulullahi? Nuhu Rasulullahi? Ai wannan dai magana shi kaɗai aka taɓa cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu. Yanzu fa ba shi ɗin ba, ka zo kurin ka kasance tare da shi. An waɗanda suka mai iya tare da annabi su Allah ya dinga lissafawa annabi wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahu fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fi tawrah wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyagiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Akwai malaman soro ma malaman allo waɗanda ɗan yaro zai so karatu, wannan ayar za a dinga rubuta masa. Ranar farko a rubuta masa Rasulullah, ce munjaye hasabe munjaye dal ra sun wau lan ara alulallan haƙuri. To sai ya ce ka iya, sai a goge, sai a rubuta masa wallazi na ma'ahu ashidda'u. Domin ita wannan ayar duk wani harafin da yake cikin larabci akwai a cikin. Ana nuna maka wanda yake tare da annabi ma duk abin da ka sani ya samu, duk abin da ka sani na samu ne ya same shi, inda ka samu ma'iya da annabi. Idan baka samu annabin ba ne to baka samu komai ba. A cikin wannan ayar Allah ya cewa fa'i shi shugaba Muhammadu iyakan magana a kansa ka ce Rasulullahi, amma waɗanda suke tare da shi kaji matsayinsu: ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min, duk saboda wai suna tare da Rasulullahi. Yanzu kaji jerin matsayinsu, eh? Kaji jerin matsayin da suke da shi saboda suna tare da manzan Allah. Allah ya ce a cikin ba ma iyakacinsu ba, a cikin attaura ma ga yadda na lissafa su, a injila ma ga yadda na faɗe su.
Su dai waɗannan allazina ma'ahu ɗin nan. Amma shi fa ka ƙara jin wani bayani tun da aka ce Rasulullahi? To tsada in ta yawa sai a shiru. Amma Allah ya ne maka hannunka mai sanda da cewa ka ji sunansa Muhammadu Rasulullah. Sai ka kuma matsawa wani gurin ka ce ai na aka kuma faɗarsa? Sai ce a gu na biyu cewa ake yi wa ma Muhammadu illa rasul. Kaji kad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma Muhammadun illa rasul, wa ma Muhammadun illa rasulun. Nan ma an nema hannunka mai sanda. Mai wannan sunan ba abun wasa ba ne. Bisa ka ji an zo da wani salo. Shi salon a nan gurin sai ka ankara, sai ka nutsu. Ba wai kurin abu ne wanda yake gama gari ba. Ai ka ji ma aka fara faɗa ko? Don ka duba can gaban ma ɗin za ka ji akwai illa ko? To a nan gol ɗin yake. Ka je in kana zuwa makarantar suru ko kai ɗan jami'a ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya karrama shi, ya azzama shi. Bisa ake haɗuwa nan yanzu da aka zo aka taru, ba don komai muka taru a nan ba, mun taru ne nan don soyayya annabi da kuma girmama shi. San annabi ku da girmama shi shari'ar Allah ne, umarnin Allah ne, umarnin Allah. Amma mutum bai haka ba, to fasiki ne a gun Allah, fasiki ne. Soyayya annabi ba ƙaramin abu bace. Musa duk ko da an zo irin wannan gurare, to babban abin da yake kan gaba shine ka tsaya ka nutsu, ka tafi da ladabi a wannan guri. A zo a yi zancen shugaba, a karanta littattafai waɗanda suka yi bayanin matsayin manzan Allah. Masu rera yabo su zo su rera masa yabo, wanda shi abin yabo ne, abin yabo ne. Su Shehu Yusuf Nabahani da nuru kalkullu walwara ajza'u ya nabiyyan min jundihil anbiya'u illatal kaunu kunta anta walau laka ladamar fi gaibi hal ashiya'u justa qadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Kaji yaban da ake wa annabi, justa qadaran fama amamaka khalqun. In dai halitta ne to ba kowa a gaban annabi. Wannan shine wannan karatun ba karatu ne bayyananne. Justa qadran, duk mukamin da ka sani kuma manzan Allah ya wuce wannan mukamin. Kai dai kakkace shi Allah ne, shi bawan Allah ne, kuma manzan Allah ne. Shehu Yusuf Nabahani ce fama amma maka khalqun, ba wata halitta a gabanka. Malam yawan fa ya isa fa. Eh, yanzu waye ya isa a duniya ya ce ya fi kowa komai? Ai babu. Ai ba a duniya ba ma, unguwarku baka fi kowa komai ba. Shi ku shugaba a duk martabobin daraja ya fi kowa ilimi, ya fi kowa wannan martabar a ilimi. In dai ba annabi ka sa a gaba ba to ka faɗi. A ƙarfi in ba annabi ka sa a gaba ba ka faɗi.
A ganewa in ba manzan Allah ba ka faɗi. Shine gaban akan halitta duka, shine fauqakan lahu wal baraya wara'u. Shi sa zaka ji akwai wani darasi a cikin Dala'ilu da Shehu Yusuf na Bahada, Shehu Jazuli mai Dala'il Khairati, fa huwa sayyidul awwalina wal akhirin, fa huwa sayyidul awwalina wal akhirin. Yanzu a mafarki akwai wanda yake da wannan matsayi? Babu. Ai iya nan magana ta kare. Fa huwa, ai darasi ne ko ina yan Dala'ilu. Fa huwa sayyidul awwalina wal akhirin wa afdalul awwalina wal akhirin, ko alaihi afdalu salatul musallina wa azka salamul musallimina wa atyabu zikr zakirina. Sai fa aka shiga wa afdalu salawatin lahi, sai yi ake yi ko wa akramin nasu arumatan, ko wa ashrafihim jarsumatan, wa khairihim nafsan, wa adharihim qalban, ko to saboda haka manzo Allah shine kaji nan duk shi aka sako a ƙaramin nasu arumatan, ya fi dangi, ya fi duk duniya babu kamarsa ba. Duk wanda ya ce ya taɓa laifi ɗan wuta ne shi, sai ya shiga wuta. Manzo Allah bai taɓa laifi ba, kuma dauɗa ba ta taɓa shafarsa ba. Wannan karatun a haka yake. Shi ne ya fi kowa ƙanshi. Baka yana ce da shi sahibul wajhil jamili wa darfil kahili wal khaddil asili wal kausari wa salsabili, sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta cewa da safe idan suka wayi gari da yara za su tashi ga baki ɗayan yaran da suka wayi gari. A tarihi mai ba da ruwaya ta ce za su wayi gari shu'usan gubran, sun yi ƙura, sun yi kaca-kaca. Wannan sufar yara ce mako da safe me za a yi musu? Eh, wanka. Amma mai ruwaya ta ce idan aka wayi gari, ta ce shi manzan Allah ba fa irin yadda yaran nan suka wayi gari shi yake wayi gari. Ta ce in aka wayi gari sai a ga shi ya wayi gari asbaha saƙilan kahilan dahinan. Kai ka ce wata fatar aka canja masa. Kahilan kuma in ya wayi gari sai ka ga kwalli das a idan samala. Dahinan kuma sai ka ga an shafa masa mai. Duk daga halara ne mana. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah kara masa tsira da aminci. Kullum haka yake, sai ma abin da ya karu. Kaga gashinsa, gashin kansa, sallallahu alaihi wasallam, gashin kansa. Yanzu kaga dan Allah ya nuna karaman manzan Allah. Gashi fa kowa ya da yawa a duniya ma za ka samu wasu rijalan suna da shi a gurinsu. Gashin shugaba ne. A Maka Wasu sharifai sun nuna mana gashin da aka ɗauko aka buɗe, sai suka ce a cikin gidansa tsaho yake yi har yanzu. Da i tsahon sai aka raba shi biyu, sai aka kuma yi wa ɗayan gidan kuma. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarka shugaba, ƙara mana ƙaunarsa, kowa zuciyarsa ta ɗauki kyarma a cikin ganin girman Annabi. Ƙwarai, ka je ka sadu da Allah a haka, ka je gurin Allah kana san Annabi mun ta har soyayya, to zai maka lale da zuwa, zai girmama ka, zai azzama ka. Ƙwarai, idan mutum ya je gurin Allah ya soki Annabi, sai ya shiga wuta. Kar ka taba shi, girmama shi, ban girma shine abin da ake buƙata. Mi masa ladabi, babban abu mai taimaka salati, ita ce igiyar da za ta sada mu da shi. Taimaka salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kara masa tsira da aminci, Allah ya kara masa tsira da aminci. To na san gurin nan a cike yake da shu'arau, sha'irai ko masu yi wa Annabi yabo. Ga ɗana Muhammadu Naziru, na san zai yi majalisi shi ma nan. To akwai kuma shu'ara'u da yawa daban-daban. Wannan abu ne mai daɗi. Ku dinga yin yabo ga manzo Allah, dinga rera masa kasida, kai masa yabo. Sai al-Imam al-Busiri, kuna jin sunansa zamani ba zai iya shafe shi ba. Su ne suke cewa ya akramal khalqi mali man aluzu bihi suwaka inda hululul hadis al-amin. Su suke cewa Muhammadun sayyidul kaunain wasaqalain wal fariqain min urbin wa min ajami, nabiyyun al-amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami, huwa al-habibu allazi turja shafa'atuhu. To kaji ba, to haka ne. To in kai da baka iya da larabci ba, kai masa da naka yaran, kai masa yabo sallallahu. Abin yabo ne ai, a sunansa Muhammadu, abin yabo, abin yi wa jinjina mala ko yaushe. Idan a rayuwarsa kana karanta ta, kai baka san wannan jinjinar ta ƙarfi a tare da shi ba, to har yanzu baka gane komai ba wallahi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sonsa, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya sada mu da shi, Allah ya ƙarfafa addinin musulunci, Allah ya shafe kafirci, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ina fatan alkhairi ga wannan ɗan uwa namu mai albarka da ya haɗa wannan taro mai albarka, da shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa duka. Mune musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara musu lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.